To, assalamu alaikum masu ji da sauraronmu da kuma kallonmu ko har yau jiya kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa Alhaji Mustapha Karaduwa, waɗanda kun san mu, muryoyinmu da fuskokinmu ba baƙi ba ne a wurinku. Na kasance mai gabatarwa ni Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna Bazamfare Bawan Allah, a cikin wani program na wayar da kayan al'umma 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba da za mu yi tsakanin na ɗan uwana, amini na, abokin gwagwarmaya, wato Alhaji Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa. Za mu yi wannan program zuwa ga kowane ɗan uwa haifaffen jihar Zamfara har da al'ummar duniya gaba ɗaya. Abin da muke nema a wurinsu addu'a akan wannan gwamnatin tamu bisa kyakkyawan fahimta da kuma ayyuka da ta ɗauko na alkhairi. Wato ɗan uwa Mustapha Karaduwa, kai zan fara bawa dama a cikin wannan program namu domin ka ce wani abu saboda ci gaba da fahimtar da mutane. Za mu yi magana ne akan makasudin abu uku. Abu na farko shine akan zanga-zangar da aka yi wacce har 'yan ƙauye ƙauyawa suka zo Government House. Abu na biyu akan mutane ire-irenmu da saura waɗanda ba a sallama ba, waɗanda suka yi gwagwarmaya, da duk sauran 'yan uwa 'yan jihar Zamfara waɗanda suke ganin irin wahala da gwagwarmaya da suka yi a cikin wannan gwamnati. To da ikon Allah mai girma gwamna ya tabbatar da bai mance da kowa ba, kuma kowa zai ci gajiyar wannan mulki daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za mu yi magana shi a cikin wannan program shine akan magana da mai girma gwamna ya yi, ko in ce dokar da gwamnati ta sa akan cewa duk wani mai korafi ko mai bayani ko mai magana ko mai tsokaci ya je majalisar wakilai ta jihar Zamfara, majalisar dokoki, ya kai korafin shi. To alhamdulillahi, za ku fara jin bayani daga ɗan uwana Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu yi magana kan wannan zanga-zanga da aka ƙirƙiro ta ƙarya domin tozarta gwamnatinmu ko cin zarafin gwamnatinmu. To alhamdulillahi, mutanen da aka je aka ɗauki nauyinsu ƙauyuka daban-daban, aka ɗan ba su wani goro layas guni wa lamin jo'in domin su zo su duda mana mutunci, su sun zo sun fahimci cewar gwamnatin gwamnatin masu mutunci ce, domin sun ga wasu muƙarrabai kwamishinoni masu daraja masu kima waɗanda suka wulaƙanta kansu suka kaskanta kansu akan talakawan nan, suka zo suka faɗi ƙasa suka roƙe su, suka buɗe musu government house suka shiga, suke ba su ruwan arwalla. Kwamishina ya ba talaka ƙauye ruwan arwalla ya sallah. Kai ka san wannan akwai hikima. Kuma ƙauya wannan daga cikin suka fahimci cewa ashe mutanen nan da ake cewa azzalumai ne, ashe mutanen kirki ne. Kuma daga cikin suke ba mu labarin ga ma da aka yi aka haɗa wannan zanga-zanga. To alhamdulillahi, yan adawa buƙatar su bata cimma ba, kuma buƙatar su bata biya ba. Kuma wannan gwamnati mai daraja, kullum mu ƙoƙarin mu mu tabbatar da cewar abun nan da talaka ke so na mutunci na ɗaukaka, shi wannan gwamnati kawo gaba ɗayan shi, ba cin mutunci ba cin zarafi ga gwamnatin mai daraja Gamjin Gusau bawan Allah.
To alhamdulillahi, na tabbatar bayanin ɗan uwana Mustapha Karaduwa sarkin yaƙi ya gamsar da ku, ko ban ƙara cewa komai ba, amma bari ƙara tofa albarkacin bakina akan wannan zanga-zanga. Zanga-zanga ce wacce setting ne 'yan adawa dama kullum suna kwana da tashi da nazarin yadda za a yi su haɗa makirci, su haɗa tuggu, su haɗa ƙulle-ƙulle zuwa wannan gwamnati tamu. Suna diban cewa kamar suna nasara nan gaba, bari su yi ƙoƙarin duk yadda za a yi su kawo cikas. Sun yi nema, sun shiga, sun kai guru, sun kai mari wurin ganin sun samu wata kusuwa da za a soke wannan gwamnati da ita, amma babu. Sai suka ce bari su yi ƙoƙarin yin ƙulle-ƙulle ta gehe daban-daban, su haɗa makirci saboda a dai samu wani abu da za a suka gwamnati mu da shi, saboda 'yan social media su ba su da wani abu da za su yi post na suka gwamnatin mu sai dai ƙarya da ƙage da makirci da yaɗa abun da ba a yi ba, sai kuma posting na fayafayen bidiyo da hotunan uwayen gidansu, saboda su da ma mun sani Mr. Sniper ne magana hotuna. To saboda haka alhamdulillahi, wannan zanga-zanga yadda suka shirya ta, yadda suka so abun ya kasance, bai kasance ba. Allah muna maka godiya. Sai abu na biyu, magana da mai girma gwamna ya wacce wasu ba su fahimce ta ba, na cewa mai koke ko kuma mai wani korafi ya je majalisar dokoki. Wato abin da nake so mutane in fahimtar da su akan wannan kalami shine gwamnati na nufin kamar yadda mutane da yawa Suke korafin cewa akwai wasu jami'an gwamnati ko kuma akwai wasu wakilai cabinet na gwamnati da kuma elected waɗanda ba su da amfani ga jama'a, ko kuma ba su yi amfanin da aka tunanin za su yi ba, ko kuma an ka zaɓe su akan su yi shi ba. To wanda ko ga bai da wannan amfanin ko kuma bai yi ma yankin shi komi ba, gwamnati ta ba da wannan daman ne idan akwai ire-iren wa'annan ruwan kwata a yankunan ku, ku ɗauki ƙafa ku je majalisar wakilai ku isar da wannan koke naku. Kamar kun yi ga kunne mai girma gwamna ne, za su saurare ku. 'Yan majalisunmu masu nagarta ne, masu mutunci, masu baya lokaci don aikin jihar Zamfara. Dama zaman da suke yi kenan, za su saurare ku su ji koke da korafin da kuka zo da shi, za su isa da shi ga mai girma gwamna. Shi kuma zai nemi wannan wakilin naku domin ja mishi kunne da shata layin tabbatar mai cewa ya gyara ya taimaki al'ummar yanki ne. Wannan abun alfahari ne domin ba a taba haka ba a kowace gwamnati a Afirka gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba. To saboda haka alhamdulillahi wannan tunanin gwamnati ya yi daidai. Waɗanda ba su fahimci wannan kalami ba kuma to su fahimce shi, su fahimci yadda yake. Wannan abun bugun gaba ne da alfahari. Ko yau kuke da koke yankin ko wakilin ku ruwan kwata ne bai da amfani, to magana ku tana iya zuwa direct ga kunne mai girma gwamna. Shi yasa ya ce ku isko 'yan majalisu ne don su ƙashin gwiwar tahiyar gwamnati ne. In kun masu bayani to za su isar da shi ga gwamna, gwamna kuma zai nemi wannan wakili naku ya tabbatar mai da cewa ya gyara, in bai gyara ba za a kawo mai amfani a gare ku. To sai bayani na ƙarshe na uku wanda za ku ji shi ga bakin ɗan uwana Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙi.
To alhamdulillahi dan uwana Babangida Ezinera, kayi bayani wanda duk wanda bai fahimci abin da ake nihi ba yanzu ya fahimta, kuma ba dole sai na maimaita abin da dan uwana ya faɗi ba. Shine rayuwa ta zan faɗa, shi ma ya faɗa. To Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya sa al'umma su fahimci wa'annan maganganu na dan uwana Babangida Ezinera bazan fare bawan Allah, kuma su yi amfani da su domin al'umma su daina hitata ba. A magana ta uku ita ce kamar yadda ake ta kallon mu ana ta mana dariya, ana ta ce mana 'yan tallar turmi. Alhamdulillah, mai daraja Gamjin Gusau ya san daraja su sarkin yaƙi irin su Ezinera, kuma bakin gwargwado mai daraja gwamna ba mu ba, duk wanda ya wahala da mai daraja gwamna ɗan tsakanin nan ba da nisa ba, 'yan adawa za a ba su mamaki, domin za a wasu sarkin yaƙi sakai yadda 'yan ɗan adawa ya gani sai ya rikice. Masu haɗin Gamjin Gusau bai san darajar ɗan siyasa ba, bai san mutuncin ɗan siyasa ba, ba mu da kima, duk abin da muke bai damu da shi ba. To alhamdulillah mu muna da yaƙinin Gamjin Gusau ya san darajar mu, ya san ƙiman mu, ƙarƙashin wasu uwayen ɗakin mu masu mutunci, masu daraja, waɗanda shi mai daraja gwamna ya san amanar da tsakani da su, har ya yadda ya ɗauki kujeru ya ba su saboda riƙon amanar su. Shine da farko Abakar Ahmed Yandi, kwamishina mai mutunci, mai dattako, mai kokare ya je wurin shi ba ya wulaƙanta shi. Na biyu Manar Haidara, kwamishina na watsa labarai, yaro wanda ya san daraja al'umma, ya san mutuncin mutane. Na uku ƙanan mai daraja gwamna Alhaji Kabiru, wanda shi koyaushe ƙoƙari ne, wanda duk ke ganin mai daraja gwamna da mutunci to shi ma yana ganin shi da mutunci. Kuma wannan gwamnati gwamnati ce wadda muka zo muka sai da rayuwarmu da mutuncinmu domin mu kare martabar ta, saboda kyakkyawan manufar mai daraja gwamna ta zo daidai da abin da al'umma ke so, abin da talaka ke so. To babba addu'a mu, Allah shi maido mana Gamjin Gusau gida lafiya, Allah kuma ya kaddari a cika wa'annan ƙudurori domin masu kilan mu 'yan tallar turmi su tabbata mu 'yan talla ne ta alheri ba ta sharri ba.
To alhamdulillah dan uwana sarkin yaƙi, ni baban gida S Naira ba zan fare bawan Allah, ina ƙara wa 'yan uwanmu yaƙini waɗanda suka wahala da 'yan gwagwarmaya da 'yan siyasa da 'yan midiya, kowa wanda ya san ya wahala da wannan gwamnati, in Allah ya so ya yarda akwai majiya mai tushe da ta tabbatar da irin shirin da mai girma gwamna ya yi, har mawaƙa da 'yan kwamedi da duk wani wanda ya cancanci a gina rayuwar shi, da yadda Allah za a samu ci gaba, za a samu farin ciki. Mai girma gwamna ya yi shirin da zai canza wa kowa rayuwa, shirin da sai an sha mamaki. Dama mu wannan gwamnati ta ba ta almubazzaranci ba ce, gwamnati ce za ta dibi cancanta me za ta mata gina rayuwarka saboda gobenka, domin kowa goben shi yake hange ba yau ɗin shi ba. To masha Allahu, Alhaji Kabiru Lawan Dare, Da mai girma Kwamishina Ahmed Yandi da Kwamishina Manir Haidara, muna godiya a bisa kulawarku da Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya yi matuƙar taka rawa a rayuwarmu saboda ya ba mu gudunmuwa mai girma wacce ba za mu manta da ita ba. To ire-iren su masu kishi, muna jawo hankalinsu su ci gaba da taimakon al'umma. Waɗanda ma ba su yi, muna jan hankalinsu da cewa su yi ƙoƙari su yi. Ni Babangida S Naira ba zan fare bawan Allah ina cewa assalamu alaikum, fatan alheri, dan uwana sai ka rufe.
To alhamdulillahi baban gida, muna godiya, al'umma na godiya, kuma muna ƙara godiya ga mai girma ƙira sanata wanda ya san darajar mu, ya san ƙiman mu, ya san mutuncin mu. Don haka nema ina ban kwana gare ku daga naku Karaduwa, wassalam.
To assalamu alaikum masu ji da sauraronmu da kuma kallonmu, ko har yau jiya kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa Alhaji Mustapha Karaduwa, waɗanda kun san mu, muryoyinmu da fuskokinmu ba baƙi ba ne a wurinku. Na kasance mai gabatarwa ni Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna Bazan Fare Bawan Allah, a cikin wani program na wayar da kayan al'umma 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba da za mu yi tsakanin na ɗan uwana, amini na, abokin gwagwarmaya, wato Alhaji Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa. Za mu yi wannan program zuwa ga kowane ɗan uwa haifaffen jihar Zamfara har da al'ummar duniya gaba ɗaya. Abin da muke nema a wurinsu addu'a akan wannan gwamnatin tamu bisa kyakkyawan fahimta da kuma ayyuka da ta ɗauko na alkhairi. Wato ɗan uwa Mustapha Karaduwa, kai zan fara bawa dama a cikin wannan program namu domin ka ce wani abu saboda ci gaba da fahimtar da mutane. Za mu yi magana ne akan makasudin abu uku. Abu na farko shine akan zanga-zangar da aka yi wacce har 'yan ƙauye ƙauyawa suka zo Government House. Abu na biyu akan mutane ire-irenmu da saura waɗanda ba a sallama ba, waɗanda suka yi gwagwarmaya, da duk sauran 'yan uwa 'yan jihar Zamfara waɗanda suke ganin irin wahala da gwagwarmaya da suka yi a cikin wannan gwamnati. To da ikon Allah mai girma gwamna ya tabbatar da bai mance da kowa ba, kuma kowa zai ci gajiyar wannan mulki daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za mu yi magana shi a cikin wannan program shine akan magana da mai girma gwamna ya yi, ko in ce dokar da gwamnati ta sa akan cewa duk wani mai korafi ko mai bayani ko mai magana ko mai tsokaci ya je majalisar wakilai ta jihar Zamfara, majalisar dokoki, ya kai korafin shi. To alhamdulillahi, za ku fara jin bayani daga ɗan uwana Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu yi magana kan wannan zanga-zanga da aka ƙirƙiro ta ƙarya domin tozarta gwamnatinmu ko cin zarafin gwamnatinmu. To alhamdulillahi, mutanen da aka je aka ɗauki nauyinsu ƙauyuka daban-daban, aka ɗan ba su wani goro layas guni wa lamin jo'in domin su zo su duda mana mutunci, su sun zo sun fahimci cewar gwamnatin masu mutunci ce, domin sun ga wasu muƙarrabai kwamishinoni masu daraja masu kima waɗanda suka wulaƙanta kansu suka kaskanta kansu akan talakawan nan, suka zo suka faɗi ƙasa suka roƙe su, suka buɗe musu government house suka shiga, suke ba su ruwan arwalla. Kwamishina ya ba talaka ƙauye ruwan arwalla ya sallah. Kai ka san wannan akwai hikima. Kuma ƙauya wannan daga cikin suka fahimci cewa ashe mutanen nan da ake cewa azzalumai ne, ashe mutanen kirki ne. Kuma daga cikin suke ba mu labarin ga maya da aka yi aka haɗa wannan zanga-zanga. To alhamdulillahi, yan adawa buƙatar su bata cimma ba, kuma buƙatar su bata biya ba. Kuma wannan gwamnati mai daraja, kullum mu ƙoƙarin mu mu tabbatar da cewar abun nan da talaka ke so na mutunci na ɗaukaka, shi wannan gwamnati kawo gaba ɗayan shi, ba cin mutunci ba cin zarafi ga gwamnatin mai daraja Gamjin Gusau, bawan Allah.
To alhamdulillahi, na tabbatar bayanin ɗan uwana Mustapha Karaduwa sarkin yaƙi ya gamsar da ku, ko ban ƙara cewa komai ba, amma bari ƙara tofa albarkacin bakina akan wannan zanga-zanga. Zanga-zanga ce wacce setting ne 'Yan adawa dama kullum suna kwana da tashi da nazarin yadda za a yi su haɗa makirci, su haɗa tuggu, su haɗa ƙulle-ƙulle zuwa wannan gwamnati tamu. Suna diban cewa kamar suna nasara nan gaba, bari su yi ƙoƙarin duk yadda za a yi su kawo cikas. Sun yi nema, sun shiga, sun kai guru, sun kai mari wurin ganin sun samu wata kusuwa da za a soke wannan gwamnati da ita, amma babu. Sai suka ce bari su yi ƙoƙarin yin ƙulle-ƙulle ta gehe daban-daban, su haɗa makirci saboda a dai samu wani abu da za a suka gwamnati mu da shi, saboda 'yan social media su ba su da wani abu da za su yi post na suka gwamnatin mu sai dai ƙarya da ƙage da makirci da yaɗa abin da ba a yi ba, sai kuma posting na fayafayen bidiyo da hotunan uwayen gidansu, saboda su da ma mun sani Mr. Sniper ne, magada hotuna. To saboda haka alhamdulillahi, wannan zanga-zanga yadda suka shirya ta, yadda suka so abun ya kasance, bai kasance ba. Allah muna maka godiya. Sai abu na biyu, magana da mai girma gwamna ya wacce wasu ba su fahimce ta ba, na cewa mai koke ko kuma mai wani korafi ya je majalisar dokoki. Wato abin da nake so mutane in fahimtar da su akan wannan kalami shine, gwamnati na nufin kamar yadda mutane da yawa suke korafin cewa akwai wasu jami'an gwamnati ko kuma akwai wasu wakilai cabinet na gwamnati da kuma elected waɗanda ba su da amfani ga jama'a, ko kuma ba su yi amfanin da aka tunanin za su yi ba, ko kuma an ka zaɓe su akan su yi shi ba. To wanda ko ga bai da wannan amfanin ko kuma bai yi ma yankin shi komi ba, gwamnati ta ba da wannan daman ne idan akwai ire-iren wa'annan ruwan kwata a yankunan ku, ku ɗauki ƙafa ku je majalisar wakilai ku isar da wannan koke naku. Kamar kun yi ga kunne mai girma gwamna ne, za su saurare ku. 'Yan majalisunmu masu nagarta ne, masu mutunci, masu baya lokaci don aikin jihar Zamfara. Dama zaman da suke yi kenan. Za su saurare ku, su ji koke da korafin da kuka zo da shi, za su isa da shi ga mai girma gwamna. Shi kuma zai nemi wannan wakilin naku domin ja mishi kunne da shata layin tabbatar mai cewa ya gyara, ya taimaki al'ummar yanki ne. Wannan abun alfahari ne, domin ba a taba haka ba a kowace gwamnati a Afirka gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba. To saboda haka alhamdulillahi, wannan tunanin gwamnati ya yi daidai. Waɗanda ba su fahimci wannan kalami ba kuma, to su fahimce shi, su fahimci yadda yake. Wannan abun bugun gaba ne da alfahari. Ko yau kuke da koke yankin ko wakilin ku ruwan kwata ne bai da amfani, to magana ku tana iya zuwa direct ga kunne mai girma gwamna. Shi yasa ya ce ku isko 'yan majalisu ne don su ƙashin gwiwar tahiyar gwamnati ne. In kun masu bayani, to za su isar da shi ga gwamna. Gwamna kuma zai nemi wannan wakili naku ya tabbatar mai da cewa ya gyara, in bai gyara ba za a kawo mai amfani a gare ku. To sai bayani na ƙarshe na uku wanda za ku ji shi ga bakin ɗan uwana Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙi.
To alhamdulillahi, dan uwana Babangida Ezinera, kayi bayani wanda duk wanda bai fahimci abin da ake nihi ba yanzu ya fahimta, kuma ba dole sai na maimaita abin da dan uwana ya faɗi ba. Shine rayuwa ta zan faɗa, shi ma ya faɗa. To Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya sa al'umma su fahimci wa'annan maganganu na dan uwana Babangida Ezinera Bazan Fare bawan Allah, kuma su yi amfani da su domin al'umma su daina hitata ba. A magana ta uku ita ce kamar yadda ake ta kallon mu, ana ta mana dariya, ana ta ce mana 'yan tallar turmi. Alhamdulillah, mai daraja Gamjin Gusau ya san daraja su sarkin yaƙi irin su Ezinera, kuma bakin gwargwado mai daraja gwamna, ba mu ba, duk wanda ya wahala da mai daraja gwamna ɗan tsakanin nan ba da nisa ba, 'yan adawa za a ba su mamaki, domin za a wasu sarkin yaƙi sakai yadda 'yan ɗan adawa ya gani sai ya rikice. Masu haɗin Gamjin Gusau bai san darajar ɗan siyasa ba, bai san mutuncin ɗan siyasa ba, ba mu da kima, duk abin da muke bai damu da shi ba. To alhamdulillah, mu muna da yaƙinin Gamjin Gusau ya san darajar mu, ya san ƙiman mu, ƙarƙashin wasu uwayen ɗakin mu masu mutunci, masu daraja, waɗanda shi mai daraja gwamna ya san amanar da tsakani da su, har ya yadda ya ɗauki kujeru ya ba su saboda riƙon amanar su. Shine da farko Abakar Ahmed Yandi, kwamishina mai mutunci, mai dattako, mai kokare ya je wurin shi ba ya wulaƙanta shi. Na biyu, Manar Haidara, kwamishina na watsa labarai, yaro wanda ya san daraja al'umma, ya san mutuncin mutane. Na uku, ƙanan mai daraja gwamna Alhaji Kabiru, wanda shi koyaushe ƙoƙari ne, wanda duk ke ganin mai daraja gwamna da mutunci, to shi ma yana ganin shi da mutunci. Kuma wannan gwamnati, gwamnati ce wadda muka zo muka sai da rayuwarmu da mutuncinmu domin mu kare martabar ta saboda kyakkyawan manufar mai daraja gwamna.
Ta zo daidai da abin da al'umma ke so, abin da talaka ke so. To babba addu'a mu, Allah shi maido mana Gamjin Gusau gida lafiya, Allah kuma ya kaddari a cika wa'annan ƙudurori domin masu kilan mu 'yan tallar turmi su tabbata mu 'yan talla ne ta alheri ba ta sharri ba.
To alhamdulillah, dan uwana sarkin yaƙi, ni baban gida S Naira ba zan fare bawan Allah, ina ƙara wa 'yan uwanmu yaƙini waɗanda suka wahala da 'yan gwagwarmaya da 'yan siyasa da 'yan midiya, kowa wanda ya san ya wahala da wannan gwamnati, in Allah ya so ya yarda akwai majiya mai tushe da ta tabbatar da irin shirin da mai girma gwamna ya yi, har mawaƙa da 'yan kwamedi da duk wani wanda ya cancanci a gina rayuwar shi, da yadda Allah za a samu ci gaba, za a samu farin ciki. Mai girma gwamna ya yi shirin da zai canza wa kowa rayuwa, shirin da sai an sha mamaki. Dama mu wannan gwamnati ta ba ta almubazzaranci ba ce, gwamnati ce za ta dibi cancanta me za ta mata gina rayuwarka saboda gobenka, domin kowa goben shi yake hange ba yau ɗin shi ba. To masha Allahu, Alhaji Kabiru Lawal Dare da mai girma kwamishina Ahmed Yandi da kwamishina Manir Haidara, muna godiya a bisa kulawarku da Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya yi matuƙar taka rawa a rayuwarmu saboda ya ba mu gudunmuwa mai girma wacce ba za mu manta da ita ba. To ire-iren su masu kishi, muna jawo hankalinsu su ci gaba da taimakon al'umma. Waɗanda ma ba su yi, muna jan hankalinsu da cewa su yi ƙoƙari su yi. Ni baban gida S Naira ba zan fare bawan Allah, ina cewa assalamu alaikum, fatan alheri, dan uwana sai ka rufe.
To alhamdulillahi baban gida, muna godiya, al'umma na godiya, kuma muna ƙara godiya ga mai girma ƙira sanata wanda ya san darajar mu, ya san ƙiman mu, ya san mutuncin mu. Don haka nema ina ban kwana gare ku daga naku Karaduwa, wassalam.